Assalamu alaikum, sunana Fatima Ibrahim Baban Kowa. Na yi karatu a Hassan Usman Polytechnic. Ina business ɗin makeup. Na fara koyan makeup around 2016. Lokacin ban ɗauke shi business ba, kawai dai ina yi saboda ina son kwalliya, ina yi haka a fuska na. Saboda na yi almost 3 years ina makeup a fuska na kafin in fara yi wa mutane. Sai daga baya na yi deciding in fara yi wa mutane haka a hankali a hankali, saboda mutane suna kalla a fuska na su gaya musu kyau. So a haka sai mutane suka fara zuwa a hankali. Saboda lokacin ma ba ni da irin brand name, kawai dai ina yin makeup. Daga baya na yi deciding in samu suna, shine na yi selecting Flawless Makeup NG. A ƙarƙashin Flawless Makeup Studio muna yin normal makeup, su casual makeup, bridal makeup, sannan muna yin classes, sai other abubuwa kamar lace, ina sai da lace, amma shi wannan is different brand, Flawless Luxury NG, different brand ne. Abin da nake so na yi achieving nan gaba, ina so in yi expanding business ɗin, in kawo salon su pedicure da sauransu. Kaman hairdressing, na riga na koya a makaranta entrepreneurship da ake yi, na yi hairdressing. So don na san abubuwan. Shi kuma pedicure na riga na koya a wani waje, kawai ban irin ɗauke shi serious ba ne ba. Major challenge ɗin da na fuskanta a business shine capital, saboda na fara almost 2016, amma ba da irin capital ɗin zama zan yi tunanin wai in buɗe shago ko in yi mai. Bayan kuma na samu capital ɗin na buɗe na fara, shi ma still sai kin koyi ɗaukan hoto, bidiyo, yanda za su yi kyau ya attracting mutane. Idan ba haka ba, mutane ba za su yi believing kin iya ba in ba su ga wani hoto mai kyau ba ko bidiyo haka. To shi ma gaskiya babban challenge ne, sai mutum ya koyi wannan ɗaukan hotuna. Shawaran da zan ba wanda suke da interest na yin business nan gaba, idan za ki yi business ba wai rana ɗaya ko irin within one year ki ce kin yi business kin ga ba kya making ki daina. A'a, na cewa za ki wani business zai ɗauka some years kafin ki yi succeeding. Abin da ya faru, akwai wata amarya ina mata makeup. A'a, duk ina ɗago sai in ga tana kallon cikin idona. In na ɗauke kaina gefe, still tana kallon cikin idona. Na gaji, na gaji, na ce, "Me ya faru?" Ta sake dariya, ta ci gaba da kallon cikin idona. Haka nan dai na daure na ƙarasa makeup ɗin saboda bana so ina wa mutum makeup yana kallon cikin idona. Sunana Fatima Ibrahim Baban Kowa, CEO na Flawless Makeup NG. Za ku iya samu na a page ɗina na Instagram, Flawless Makeup NG, sai TikTok ɗina ma Flawless Makeup NG ne. Sai numban waya na da za ku iya samu a WhatsApp ko kira 080 68 45 77 54.